Lokaci ne da ake tsafi, zamani ne da babu abin bauta sai rana, wata, wuta da kuma taurari. Wasu daga cikin al'ummomin duniya na bautawa gumaka da sauran abubuwan bauta. Shekaru 2000 da suka bamu baya, cikin jejin ƙoli, ƙauyen Safari suna cike da farin ciki da walwala.
Ya ku jama'ar Safari, yanzu za a yi kokawa kamar yadda aka saba a duk shekara tsakanin lutaye daga garin Katana.
Lutaye daga ƙauyen Katana.
Sai kuma jaruminmu Sabir, sarkin cin gasa.
Ranka ya daɗe, Safari ya taimake ka. Wannan sadauki da ake faɗa, ina da labarinsa. Gwani ne fa wajen iya kokuwa. Kafa ya kada Sabir. Wai kai dariya ba ta ƙare maka ne? Ina maka maganar abin da itin karo ɗanmu? Kai ba shine a gabanka ba?
Wato babu shakka Saldisa, ke tsoro kike kada a kada ɗanki, to amma ki sani makashin maza maza kan kashi. To miye in an kada shi ma bakinta in yi ta dariya na. Ni zan sha dariya ta. Yau za mu sha dariya.
Haka wannan ƙauye na Safari suka kasance cikin walwala da jin daɗi kafin wata waƙi'a ta zo ta yi gaba da walwalarsu. Ga yadda abin ya soma.
Ya kai aljani Ƙarzabu, ina ajiya ta da na baka? Yau shekara 5 da na shiga cikin ɗakin tsafi ban fito ba, sai yanzu da na fito. Ina ajiya ta dan baka?
Gaisuwa gare ka, ya bokan bokaye, ajiyarka tana nan, kamar kana nan ne.
A ja da ku.
Yanzu kuwa, ya bokan bokaye.
Wani zamani ne da tsatsuba ta yi yawa, tsatsuba, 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 komai da lokaci.
Haƙiƙa ya kai ɗana, na ji daɗin ganinka. Haƙiƙa aljani Gwarzabu ya yi ƙoƙari.
Illa in ƙara sanar da kai alƙalaman tsafi.
Hakika ya kai babana, bayan shiga ka kogon tsafi, aljani Kwarzabi ya sanar da ni alƙalman tsafi masu girma, wanda nake ganin babu wani mashahurin boka da zai kai ni sanin alƙalman tsafi a yanzu.
Ya kai ɗana, haƙiƙa yarinta da girman kai na tsafi na damunka. Ya kai ɗana, a girman sanin alƙalaman tsafi, sai irin su Boka Zubbatu da Boka Hikiru na birnin Matsafa.
Ya babana, ina so ka sanar da ni sirrikan tsafi domin in shige dukkanin gaban wayannan boka da ka lissafo.
Kada ka damu, yanzu zan je kogon tsafi na, na yi shawara da aljani Gwarzabu.
Gagara gasa, gagara gasa, gagara gasa.
Ya kai aljani Gwarzabu, ajiyar da na baka ƙwarai da gaske, ka yi riƙon gaskiya da amana, amma sai dai na duba cikin ƙwaryar ƙoƙon tsafi na, na ga duba na ga cewar a shekara ɗaya za na iya mutuwa. Don haka ina son ɗana ya gaje ni. Saboda haka ina son ka faɗa min yadda za a yi ɗana ya fi kowa, ya gagar kowa a duniya tsafi.
Idan har kana so, dole sai ya ɗauko abu uku. Na farko zai ɗauko akwati na sadauki a birnin Matsafa. Na biyu zai ɗauko Gimbiya Lawisa ta birnin Rana. Na uku zai ɗauko kan abin bauta da yake ƙauyen Safari, zai tsafata su a cikin kwatanniyar tsafi na kwana 40. Sannan zai shiga ciki, zai yi shekara 4. To ko in ya fito daga wannan lokaci, sai ya gagari duniya da abin da ke cikinta.
Wannan yayi, za a iya bakin ƙoƙari, zai je ya ɗauko Gimbiya Lawisa ta birnin Rana, sannan zai je ya ɗauko akwatin tsafi na birnin Matsafa da sadauki, sannan zai je ya ɗauko kan abin bauta na ƙauyen Safari.
Abun bauta! Ya ku jama'ar Safari, abun bauta Safari yana alfahari da ku, kuma zai ci gaba da hidimta muku kamar yadda kuke hidima da shi. Abun bauta!
Safari!
Abun bauta!
Safari!
Abun bauta!
Safari!
Tsatsuba, tsatsuba, komai da lokaci, zan ɗan yi tsokaci, duniya tana tafe, tsatsuba, tsatsuba.
Duba ka nake babana, tun da ban ganka ba, tun da ka dawo kogon tsafi, har yanzu baka ce mun komai ba, hankali na yi matuƙar tashi.
Tun da na dawo, da nan nake uzuri na, mun yi magana da aljani Gwarzabu. Akwai babban matsala da fituntunu, sai wanda ya kaje ka ɗauko Gimbiya Lawisa Ta birnin rana da akwatin sadauki da birnin matsafa. Sannan ka je ka ɗauko kan abin bauta da ƙauyen safari.
Na yi alkawari zan tunkari wannan gagarumin aiki domin na zama gagara gasa a cikin manyan bokayen duniya.
Ya kai ɗana, zan baka rabin tsafina domin tunkara wannan aiki. Ni kuma zan tare maka wani ta wani gun.
Na yi alkawari ya babana domin girman tsafinka, kuma na yi alkawari na rantse da wuta sai na cika wannan sharɗan da ka bani domin in zama gagara gasa a cikin manyan matsafan duniya. Na rantse da girman kai babana.
Kada ka ƙaraso min nan wajen. Na riga na san ka tun muna yara, kai baka fiye son zama cikin kwanciyar hankali ba. Ba zan taimake ka ba.
Ina mai baki haƙuri ya ke kursiya. Na zo wajenki ne domin in nemi taimakonki.
Ba zan taimake ka ba.
Ba zan fasa neman taimakonki ba, domin tare muka taso da ke tun muna yara. Da san za ki taimaka min domin ganin cikar burina in zama gagara gasa a duniya.
Mafiya lokuta, ka fi son yin amfani da kalaman yaudara. Don haka ba zan taimaka ma ba.
Hakika ke kaɗai ce za ki iya taimaka min ya ke kursiya. Ba zan gajiya ba da binki har sai kin amince da za ki taimaka min. Ba zan fasa neman taimakonki ba ya ke kursiya. Hakika a yanzu ina buƙatar taimakonki, ki daure ki taimaka min ko dan darajar abokantakar da ke tsakaninmu.
Na ji, yanzu me kake buƙata?
Madalla da ke ya ki kyakkyawar aljana kursiya. Ki sani a yanzu ina kan gagarumin aiki. Na haɗa abubuwa uku a kwasin sadauki da gimbiya lawisa da kan abin bauta safari. Waɗanda idan har na haɗa su zan tsafata su domin cikar burina in zama gagara gasa a duniya.
Har yanzu baka gaya min irin taimakon da kake buƙata na yi ma ba.
Ya ke aljana kursiya, mahaifina ya mallaka min rabin tsafinsa. Har yanzu tsafin da yake tare da ni bai gama isata ba a ce na tunkari wannan aiki da ke gabana. Don haka ina buƙatar ki taimaka min da rabin tsafinki domin tunkara wannan gagarumin aiki.
Duk na ji abin da ka ce, kuma na amince zan taimaka maka. Zan baka rabin tsafi na, amma da sharaɗi.
Maza gaya min waɗannan sharuɗa ya ke aljana kursiya.
Sai ka amince za ka kashe aljani Kifu ka kwato min mahaifina, ka kuma dawo da mahaifina sarautarsa ta aljanu. Sai ka amince da in ka zama gagara gasa za ka aure ni.
Ta yaya ni bil adama zan yi aure da ke aljana?
Bayan na sha gaya miki hakan ya saba dokokin jinsin halittun duniya.
Dama na san haka za ka ce da tun muna yara haka kake ce mini. Ni kuma na rantse da ubana Kardabu ba zan taimake ka ba sai ka yi alkawarin aurena da kwato min mahaifina.
Assalamu alaikum, sunana Abu Musa wa Kashi Malam Badori. Ina fatan kun ji daɗin kallon wannan fim namu na Gagara Gasa. Da Allah dan Annabi a mana liking, a mana share, domin wanda ba su gani su gani. Taimakon ku za mu kai inda muke buƙata in Allah yarda. Mun gode, muna godiya, muna godiya.
Mana matsala, me yake faruwa?
Dama na gaya ma akwai wannan ranar da ta zaka neme da kanka.
Wata harƙalla.
Tare da nan fa, amma ziganin da kake yayi yawa.
Daga gare mu zuwa gare ku muke muku tallar sabo don sheƙe kwarkwatar idanu.
Ka sa a ranka ni ina ni ne sanadiyar kaskancewarka.
Da kyau jami'in tsaro, haka nake so, ina so kuma ka sa wannan a ranka. A koda yaushe ni ne mai nasara a kanka.
A&A Motion Picture tare da haɗin gwiwa Mai Lantarki Sound Studio ke muku tallar sabon shiri domin sheƙe kwarkwatar idonku.
Wanda ai ba wani waswasi, mutane yau za su gane kuransu a wale saka su cikin matsaloli today.
Kin fi ƙarfin zuciyarki a yayin da ni kuma zuciyata ta fi ƙarfi.
Wani lokacin fari, wani lokacin baki. Daga alƙalamin rubutun Aminu Garba. Shiryawa Aminu Garba.
Habazi, sai ka ce ke ba mace bace, ba za ki iya aiki da kwakwalwarki ba. To, shikenan, tunda ba za ki iya, bari in gaya miki yadda za ki bi tsarin aikin.
Ba da umarni Aminu A. Isa. Wata harka.
Happy birthday to you.
Allah, me faru? Morning sir, me faru?
Tsohuwa ta da tuno da ita.
Wata harƙalla.
Ni ma mai martaba ne ya kawo mu.
Hab. Ai, insha Allahu wannan masarauta sai ta dawo hannuna.
Ku shirya ku gyara zama.
Sakamakon mu bi umarnin abin da shi malam ya faɗa.
A shekarar 2021.
Kin ji maganar da Boka Durungu ya faɗa. Kuma kin san maganar Boka Durungu, maganarsa kamar yankan wuƙa take.
Labari mai dogon zango na nan zuwa gare ku.
Hattara, zan mai da mutum zabuwa.
Hudalla. Da kamfanin M Suraj Sound Studio and Film Industry Limited.
Dama na san aikin Boka Durungu. Shi yasa na baka shawara kai sauri ka gaggauta ka je ka samu Boka Durungu don ya wayar mana da kai.
Kana nufin ni zan gaji wannan masarauta ta Ƙurash?
Hudalla labari ne da kuke so ku kalla, labari ne da kuke so ku gani.
Waziri da matarsa na ga so suke he sun ƙwace wannan masarauta.
Jakadiya kenan. To bari na gaya miki abin da baki sani ba. Jiya ni ɗin wannan waziri ya aika da ƙaton bajimin bakin sa da kuma bakin rago, na je na kai wa Boka Durungu a can wani dokar jeji.
Daga alƙalamin rubutun Najib Murtala Ayawa.
Wai gaya ma ana kallon gabar a nan gidan.
To ai maganar ka nake ji ban ganka ba, ni ne nake ta duddubawa kana ina.
Waziri ba za ka ganni ba. Domin yanzu ina can a birnin Kut.
Ɗaukar nauyin shirin M Suraj Sound Studio Hadeja, shiryawa Nura Abdulkarim Auyo.
Na gaya maka, sarauniya Libna ba za ta taba haihuwa ba har abada.
Dukkanin addu'o'i da muka sa a gabatar mana a wannan ƙasa tamu ta birnin Quraysh.
Numfasawa da alkhairi.
To an kammala wannan addu'o'i cikin kwanaki 2. Mun gode wa Allah, muna kuma kyauta zato da yardar Ubangiji.
Insha Allahu ina da yaƙinin addu'ar da muka yi Allah zai karɓe ta.
Hudalla.
Abi da hankali. Na fi lalatacce lalata, abi da hankali. To na haƙura kuje, na haƙura.
Ba da umarni zakakurin darakta Muhammad Siraj Hadeja.
Da kada a gajiya.
Gyara kimta da kyau.
Kada a yi ƙasa a gwiwa a bisa umarnin da muke yi har kullum cewar a ci gaba da addu'a.
Kai! Ba za ta yiwu ba!
Hudalla